Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala bisa wannan babban ni'ima. Kullum dai gargaɗi muke yi wa bayin Allah akan cewa mu riƙe lamarin Allah da kyau, mu rabu da duniya, kamar yadda hadithin Abdullahi bin Umar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana yana cewa ya dafa kafaɗarsa yana kun fi duniya ka annaka garibun aw abir sabil. Mutum ya zama a duniya kaman bako ko kuma matafi. Daiman mutum ya ɓoye ta mujahada yana neman yardan Allah tabaraka wa ta'ala, yawaita karatun Alkur'ani, karatun hadithi, yawaita zikirin Allah, yawaita salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine gargaɗi na musamman, mu tsaya tsayin daka, kuma irin wannan kalmomin gargaɗi zai amfanar da mu duniyar mu da lahirar mu, sai mu take mukamai da yawa a cikin hadaran zatin Allah tabaraka wa ta'ala. Muna fatan Allah ya taimake mu, Allah ya amfanar da dukkan musulman duniya gaba ɗaya, alfarman sayyidul wara sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.